Alhamdulillah, an gano shaiɗanin da yake haɗa faɗa a TikTok. Ɗan Sarkin Kilishi ya yi magana akan kisan da aka yi a Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ya faɗa cikin cakwalkwalin cakwakiyar masana'antar TikTok. Inda muka hango wannan shahararren furodusa ɗin nan, wato Yakubu Furodusa, wanda aka fi sani da Gwammaja Entertainment. To a yanzu dai mutane suna zargin shi ne shaiɗanin da yake haɗa faɗa tsakanin 'yan masana'antar TikTok da na Kannywood, bayan da yake waya da su ko kuma da yake yin chat da su, inda zai zo ya zo ya haɗa mutane faɗa, inda shi ne aikinsa a masana'antar TikTok. Sannan za ku ga yadda ɗan Sarkin Kilishi ya magantu akan wannan kisa da aka yi a jihar Kano, inda a yanzu wannan kisa ya karaɗe duka duniya ko kuma dai mu ce duka arewacin Najeriya, bayan da dai aka samu labarin cewar an samu wani matashi inda ya shiga gidan wata mata inda ya kashe ta tare da 'ya'yanta guda shida, ita ce cikosan na bakwai. To a yanzu ɗan Sarkin Kilishi ya fito ya magantu. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Ya haƙurin mu na wannan baiwa Allah ya Fulani ko?
Wallahi wallahi, Fulani fa mai jidda an zo sa'i.
Mata rahama, in ta kiran ki a waya sai ki ɗagawa, in kira ki a waya ki ɗagawa, in ce to wallahi ko an haɗa da ke ne inda muke ƙaunar juna da ke zumunci.
Producer, gaskiya ni daga wayar ka matsala ce. Yanzu ma dai dan kawai ka min text ne ka ce gaisuwa za ka yi min.
Me isa? Me isa?
Wallahi producer, ba mutum ya yi waya da ba kana ta ɗora.
In ce ki da mutuncin ki da komai ana ganin ki da mutuncin ki, in ci amma ke za a miki haka.
Ni kuma Ba haka ba ne producer, ai na ga da yawa an ce kuma in ka ga gemun dan uwanka ya kama da wuta sai ka shafa mana naka ruwa. Wallahi shi sa na kyasta daga wayar ka gaskiya.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe shege ne ni ma ke ne muke haka kenan. Kin mun ran ban 50,000 ran nan haka kawai ban kika ce ga 50,000 ki bani kyauta kuma sai in miki rashin mutunci.
Producer, gaskiya dai. To producer, ni dai gaskiya tsoro nake ji, ba zan ce komai ba gaskiya.
Ke na ga cikin labarin nan na an sawa me ake cewa wancan an cire ku a cikin labari na gaske ne ko ƙarya ne kuwa?
Wace?
Aka ce an yi sabon labari da babu ki a ciki.
Producer, ni dai ban san wannan labarin ba, a bakin ka na ji.
Wallahi haka ji labarin na ce ko an yi a cire Hajjaji nake kyau a cikin fim din labarin nan kike yi acting ɗin nan fi sabilillah. Ai ba a yi adalci a wannan lokacin ba ku a cire kina wannan kada ki da kilishi.
Kai yanzu wa ya baka wannan labarin?
Wallahi ni ko ya gaya min, ina ji Ibrahim Bala ne ya gaya min, ya ce wai sabuwar za a yi ma.
To kaga irin ta ko producer gaskiya.
Yace wai sabon fim za a yi, ba wancan labarin na kun ya ɗauko kun taso wani sanata ya ce za ki mota kyauta in ya ci gaban sa. To ana ganin hakan sai aka cire ki a cikin fim din.
Producer, dan Allah ma ba wannan maganan, gaisuwa ka bugo kai min kuma na gode, Allah ya bada lada.
Ke ki ba haushi, ina ji ya miki haushin abin, ke kina wani gaisuwa ka bugo min sai ka ce zan miki munafunci.
Producer, yanzu ina sakin jikina ina magana da kai kawai sai dai in ga ka dora ni a social media.
Ki saki jikinki mana ai na Ba dan Allah ki buga ni ƙara kotu kin gani.
Wace ni kai producer ƙara? Ba zan iya kai ka ƙara ba, gara dai kawai in kama baki na producer.
Tabbatar ki ma ya daɗar cewa ni ba zan ci amana ki akan wannan lamarin ba. Ni da ke muke magana sai Ubangiji a tsakiya. Haba. Ne miki haka ai bai kyauta ne miki haka ai.
Allah ya bada ladan gaisuwa, mun gode, Allah ya ƙara zumunci.
In ki zo Kano ki gaya min, in ki zo Kano in Allah yadda.
To shikenan producer, zan gaya maka in Allah ya yarda.
Ga ka ne kuma ta rikice in gaya miki akwai labari in mun haɗu da ke zan gaya miki abin da yake faruwa.
Allah, inna lillahi ba producer.
Wallahi
Wallahi ka kama girman ka, ka daina irin wannan faɗa-faɗan Allah producer.
Girma.
Kaga mu ba ma jin daɗin a dinga ɗora ka ana gaggaya maka magana, mu akwai girma tsakanin mu.
To an zage ni sai menene hajiya? Ai ni hajiya ni da ce da girma ai faɗi maka cewa ai girma an gani da manyan kuɗi da manyan motoci shine girma. Duk kun riƙe kuɗaɗe a hannun ku kun makale ku a cikin girma, a ban da girma ni ban da kuɗi sai girma. Girman me ne amfanin sa me ranar sa bata ma rai.
Producer, producer, sai an jima. Na gode, Allah ba da lada.
Bata mare wallahi tallahi kin bata mare.
Sai an
Wato dangane da kisan da aka yi wa waɗancan bayan Allah su shida, uwa da 'ya'yanta guda biyar. Wato ina tashi da safen nan sai wani abu ya ziyarci kwakwalwata. Wai lokacin da waɗannan mutanen su uku suka shiga gidan wannan matar suka kashe ta ita da 'ya'yanta ga baki ɗaya. Wai ina maƙotansu ne? Wai ina mutanen anguwa ne?
Mu kalli zafi da raɗaɗi da tashin hankali na fitar rai, musamman mutumin da gashi da ransa da lafiyarsa, yana ji yana gani, ana farmakarsa za a kashe. Na yi imani da Allah, ihun da zai irin na ceton rai, irin na wato fitar rai, ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Ihun da zai yi, wanda ke kilomita 1 da shi ma ko 2, wallahi sai ya ji sautin ihunsa. Irin sautin ihu na tausayi wanda duk mai imani sai ya ji azaba da raɗi a cikin zuciyarsa. Amma a ce an kashe uwar, an kashe 'ya'yanta, wasu an jefa su cikin rijiya, wai a ce duk unguwa babu wanda ya kawo ɗauki. Wannan shine matakin ƙololuwa da al'ummarmu ta kai wajen lalacewa fagen tsoro, wanda dukkanin waɗanda suka zo waɗannan suka yi kisan nan, idan ka kalle su, wallahi babu wanda ya wuce ka bushe shi ya faɗi, saboda 'yan iska, 'yan kutumar uba, dukkaninsu a ƙarmashe suke, a lalace, a yunwace. Amma a ce an rasa mutanen unguwa da za su zo ga baki ɗaya, yaran nan su uku ne, ɗan shekara 22, ɗan shekara ko 25 ne ko da uku, sai ɗan shekara 40, ɗan shegiya. Amma a ce duk anguwa an rasa wanda su kawo musu ɗauki, har sai da aka yi kashe rai bakwai ga baki ɗaya. Wannan abin ya mugun bani takaici, wannan abin ya mugun bata min rai, wannan abin ya tayar min da hankali ƙwarai da gaske, a ce al'ummar mu ta kai wannan lalacewar da za a zo a kashe zunzurutun mutum bakwai ko shida, amma babu wanda ya kawo ɗauki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi lokacin da ake magana na ɗauka unguwar babu mutane, sai da aka hasko min bidiyo na ga yadda 'yan unguwar suka yi cincirindo, mazansu da matansu, a ƙofar gidan. Kuma na ga dukkanin gidan irin gidajen ne 'yan tsugul-tsugul, waɗanda suna da makota tsugul-tsugul tsugul da yawa haka. Amma a ce babu wanda ya iya kawo musu ɗauki. Ya ilahi, ina al'ummar mu ta kai da tsoro da tashin wannan wato akwai lalacewa da akwai laifin ita kanta al'ummar take wajen nan, barin gaya muku. Haka zalika kuma ya zama wajibi mu yi amfani da wannan dama mu jinjina wa jami'an tsaron 'yan sanda, saboda sun yi namijin ƙoƙari wajen zaƙulo waɗannan yaran. Saboda yaran an ce ba ma 'yan unguwar Ɗorayin ba ne ba, they are from different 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 areas. Wani yana Sagagi, wani yana ina ne, Sharaɗa, wani, amma a haka suka zaƙulo su. To lallai sun yi ƙoƙari. Muna kuma fatan za a tsaya tsayin daka wajen tabbatar da cewa an kashe waɗannan yaran, dan ba su da amfani, rayuwarsa ba su da amfani, musamman shi ɗayan wanda aka ce ya saba yin irin wannan aikin ma, tunda akwai tarihin cewa ya tafi Tudun Yola ya kwakule idanun wata ne ko mene oho. Saboda irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa. Yanzu ina baiwar Allah nan da wani ɗan China ya kashe ta? Har yau ɗin nan babu labarin ɗaukar mataki a kansa. Ina wancan malamin makarantar da ya kashe ɗalibarsa Hanifa? Ina ga labarin ma da nake samu an sake shi. Akwai wani bawan Allah a nan jihar Kano da ya kashe uwar, ya kashe ƙannansa. Shi ma daga baya labarin da muke samu an sake shi. Ba a ma hukuncin da ya kamata, ba a ma yin abin da ya dace. Shi yasa duk irin waɗannan abubuwan suke ci gaba da faruwa a cikin al'ummarmu, saboda ba a yin hukunci daidai da abin da mutum ya aikata. Amma dai akwai takaici, wanda kuma akwai buƙatar jami'an tsaro, tunda sun ci karo da sun kama waɗannan, su tsaurara bincike. Duk wanda yake akwai hannunsa wajen wannan ta'asa da ta'addanci da rashin imani da rashin tausayi, a ci kwal ubansa wallahi, a ci kundugurin ubansa wallahi. Yanzu ka duba, saboda rainin hankali fa, wasu da uwar fa tana cikin gida ita da ɗanta guda ɗaya ko biyu, aka shiga aka kashe su. Sauran yaran ba sa nan, suka tafi suka nemo su, suka zo su ma suka kashe su fa. Tana fada makota fa. A shi kuma ɗan iskan mai shagon, sai bayan an gama kashe su fa baki ɗaya sai ya ɗau ya kira miji. To duk suna ina ake wannan iskancin? Duk suna ina ake wannan kashe-kashen? Ita kanta uwar an ce malamar makaranta ce, a tana koyar da ɗalibai a wannan unguwar. A ce da ai wannan iskancin babu wanda ya kawo musu ɗauki, babu wanda ya sani. Kai, ƙarya ne wallahi. Sai dai idan da makotanta da kowa da kowa unguwar nan ku aka haɗa baki. Ya za a zo a wannan operation din a yi tsawon wannan lokaci? Awa nawa zai ɗauka kafin a kashe ran nan guda shida? Ba wanda ya san an yi. Kai, da walakin gora amiya.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Gwammaja Entertainment yake so ya ta haɗa rigima, inda yake so ya haɗa Rigima tsakanin Aminu Saira da kuma Gimbiya Khadija ta cikin shirin Labarina, inda a yanzu dai shi Yakubu Producer dai aikinsa ne kenan a masana'antar TikTok, inda dai yanzu ba shi da aikin yi sai haɗa faɗa wancan da wancan. Sannan kun ga yadda ɗan sarkin Kilishi ya tofa albarkacin bakinsa bayan wannan kisa da aka gudanar a jihar Kano, inda a yanzu dai ana ta jiran a ga hukuncin da gwamnatin Kano za ta yanke akan wannan mutane, ko kuma dai mu ce matasan da suka yi kisa a Ɗorayi Charanci. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe,